Taya Allahn da ya kawo ka duniya a ce wai zuwanka kiyama ya gagare shi? Taya wanda ya samo ka bayan baka duniya a ce ya tattara namanka ka zo gabansa zai gagare shi? Ai ba zai gagare shi ba sam har abada. Walaqad ji'tumuna furada, Allah ce kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ce babu shakka kun zo gare mu ɗaya bayan ɗaya, yanda muka halitta ku zuwa duniya ɗaya bayan ɗaya. Mu dukan nan mun zo duniya rana ɗaya ne? Ban ji muryanku ba. Kowa da ranan da ya sallama ma duniya, haka ne ko ba haka ba? Amma kuma ga mu nan gaba ɗaya muna zamne, kowa kuma da ranan da zai expire, ranan da za a tashi a gajjan ainihin speaker ana kara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan rana ce ta Lahadi, wata na da rana kaza, shekara kaza, wani dan wani jikan wani, yau rayuwan shi ya kare, lokaci kaza za yi jana'izan shi. Kowa cikinmu akwai ran da za a ba da announcement ka. Wallahi ya kai mutum ka zamna ka yi tunani, ranan da announcementin ka za yi, a hadu fili kaza za yi ma wani sallah, a ranan akan me ka cika? Manzo Allah ce innamal a'malu bi khawatimiha. Duk wani aiki da mutum kai shekara 60 kana bautan Allah, duk bai damu Allah ba. Shekara 40 kana bautan Allah, shekara 30 kana bautan Allah, duk ba shi ba ne. Ranan da ka cika ka mutu, akan me ka mutu? Yasa ko manzo Allah na cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka sa ƙarshen mu yafi farkon mu kyau. Za ka samu wani malami ne yana da'awa, shi ke khutuba, a zudda hawaye, ya yi wa'azi, a shiryu, a yi kuka, a tuna da Allah. In an koro maka shekara 20, 30 da ya wuce, abin da ya yi duniya zai baka mamaki. Haka ne ko baka ba? Ce wannan ya saura club yake kwana, wannan ya saura kowane irin giya ya sha, wannan ya saura ba budurwan da za ta zo unguwa sai ya tube ta. Amma yau ƙarshe ta yi kyau, yau shine liman, shi ke wa'azi, shi ke shiryar da al'umma. In haka ya faru, to wallahi rayuwa ta yi riba. Wani za a ce ma kaga alhajin nan a jiya in ka gan shi abin wuya ke wuyansa, ya sa wasu kafafunsa, ya buɗe kunnensa, ya yi rasta. Dan Allah jama'a, wanga maganganu akwai tashi hankali ciki? Ban ji muryanku ba. Ya kai a yi bulos? Ya kai a tada jijiyoyin wuya? Ya kai a raba gari? Amma shi mushriki duk lokacin da ka shiryar da shi, ka mai wa'azi, sai ya doke ka abokin gaba. Bai da makiyi duniya sai wa? Sai kai. Wannan ba batun yau ba ne. Da'awan tauhidi, duk wanda ka soma kana yi da gaskiya, to ka sa wani riga ne wanda yake masoyanka kadan ne a duniya, sai dai bayan Allah waɗanda Allah ne ya zaba su ne kawai za su zama masoyinka. Amma duk wanda gargajiyanci ya ci kanshi, duniyanci ya mamaye zuciyarsa, son rai ya aure shi, son duniya ya gama da shi, to wallahi daga ran da ka soma mai da'awan tauhidi, daga ranan nan kai da shi kun soma bala'i har ranar tashin kiyama. Amma da zai gane kai ne masoyinsa, amma da Allah zai so shi da shiriya, zai gane kama ai bai da masoyi duniya sai wa? Kaman ka. Tun mushrikai da 'yan bida'a inda sun gane, da ba su da wani masoya sai dai Ahlus sunnati wal jama'a, waɗanda ke kiransu zuwa ga sansan hanya mai kyau wadda Allah ya aiko manzannansa da shi. Allah sa su gane, mu ce amin. Allah ka sa mu gane, mu ci su gane, mu ce amin. Ga Annabi Ibrahim da iyayensa da 'yan gari gaba da yana gaya musu Da ku da iyayenku nan waɗanda suka soma bautan gunki da turu, ku da su gaba ɗaya da kuka kafa hujja da sun, ku duka gaba ɗaya lafi dalalin mubin, kuna cikin bata.